Bangaren abin da ya dame mu, ni mutumin ƙauye ne, kuma ni mutumin Zamfara ne. Ga ni a nan Kano, jiya jiya Allah ya kawo ni a nan Kano. A gane abin da ke damuwar mu, a gane yan fashi Fulani sun dame mu, a gane su hana mu noma. Dan noman da muka yi na fargaba suna muna gudu muna zuwa muna yi, sun mun kai ga abin aikin mu. Wallahi tallahi, wallahi tallahi suna zuwa suna sa ciki suna canya. Ka gane abun ya dame mu, abun ya dame mu matuƙa. Ka gane sannan yan sa kai da suka sa kai suna ɗan keke suna ɗan tattare muna abubuwan nan, muna jin ɗan sauƙi. Yanzu gwamnati ta je ta hana yan sa kai kwata kwata, an hana yan sa kai. Kuma su mutanen nan Fulani nan an basu da bindigogi suna yawo suna karkashe mu, suna karkashe mu, muna ji muna gani. Suna ɗaukar muna mutane mata, wallahi tallahi suna ɗaukar muna mata suna zuwa daji suna harkar banza da su suna dawowa. Shi ya addabe mu. Dan Allah, dan Annabi, dan girman Allah, shugabanni, shugabanni, dan girman Allah ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, dan girman Allah a duba jihar Zamfara ina halin da ake ciki. Dan girman Allah a duba jihar Zamfara a ce mana wani abu.
So baba,
Ƙauyukan jihar Zamfara abin da ake yi ya ɓaci. Dan Allah, dan girman Allah, shugabanni ku yi haƙuri, ku taimaka dan Allah dan Annabi, in dai kuna ƙaunar samun rahamar gobe, dan Allah dan Annabi ku taimaka mana.
To ya batun da ake na cewa gwamnan jihar yana hoɓɓasa don ganin cewa an yi sulhu da wayannan 'yan bindiga?
Yana gwargwadon iyakar yinsa, ka gane, ba mun rena masa ba, amma mu dai idan ka duba shi ma kankin kanshi ya san ta'adin da ake yi a ƙauye, ya san da ta'adin da ake yi a ƙauyen Maradun. In fito matan ta gaya a ƙauyen Maradun, gwamnan mu Matawalle wallahi ya san halin da ake a ciki.
So babu jami'an tsaro ne isassu a gurin?
Wallahi jami'an tsaro mu ɗaya ba mu shi a wajen mu.
To kuma kun sanar da gwamnati?
Ya sani, ba mun sai mun sanar da shi ba. Mu fa ne fa dan Zamfara da kanin mu da Maradun fa, ba dan gwamnati ba, dan Maradun ne ba. Eh, gwamnatin ba dan Maradun ne ba. Mun san shi, ya san mu, ya san gidajen mu, ya san uwayen mun san shi sabon sani, ka gane. Amma kuma Qur'ani ya san da wannan ta'adin da ake muna, kuma ya sani, ya sani, ka gane. Sai ya shiga rediyo ya ji mun ji kawai yana babatu kamar abin zai muna dama, abin ba haka bane, ka gane. Mu da mu ɓangare wallahi tallahi mun yi noma an zo an cinye, yunwa ta dame mu, kuma an hita mutum ba wani taimako da ake zama da shi.
So wannan dai batu ne da ɗan gudun hijira yake yi akan cewa su al'ummar Zamfara, musamman ƙauyen Maradun, suna cikin wani tashin hankali inda suke buƙatar gwamnati da ta duba irin halin da suke ciki don ganin an kai musu ɗauki, musamman na jami'an tsaro, inda ya koka cewa jami'an tsaron ma da suke sa kai an hana su zuwa domin su ba su taimako. Shi yasa suke ganin cewa da Allah dole a kira da gwamnati ganin cewa sun ba su goyon baya ko kuma sun kai musu ɗaukin da ya kamata, kama daga na abinci da kuma rayukansu da dukiyoyinsu gaba ɗaya. Da fatan wannan gwamnati za ta yi hoɓɓasa don ganin cewa ta ba wa'annan mutane abin da ya dace da su.